Ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya, sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran. Ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi da Iran ba. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa yanzu? Abin da yake faruwa, na san duk 'yan uwa ana bibiya, ana jin irin wannan yaƙi da yake ta faruwa. Na fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashe wani, sun kashe wani ba, ba wannan ita ce nasarar da mu muke ganin suna samu ba. Nasarar inda suke so su hargitsa Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, kamar yadda muka faɗa wancan bayanin. Suka yi amfani da wannan ƙasar wajen su rusa Iraki, su rusa Afghanistan, su rusa ina ne, su rusa ina ne. Yanzu kuma suke ganin aikin nasu ya kamata ya canza salo. To yanzu kaga tun da aka fara, makaman da Iran take harbawa ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa, kusan makaman sun ninka wanda ta harba Isra'ila. Larabawan nan tun lokacin da abin ya taso su suke ta kai kawo kan cewa kada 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 a yaƙin nan, ba sa son shi. Kamar yadda nace, yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ma wani, kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu. Su suke makotaka da wannan ƙasar, ƙasa ce kuma babba ba ƙarama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya fitowa ya ce ba za mu taɓa yadda a yi amfani da sararin samaniyar ba a kai Iran hari. Abin da ya faɗa kenan. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari, babu. Kaga ba dalilin kuma da zai sa ita ci gaba da kai musu hare-hare. Yanzu ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya, sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran. Ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi da Iran ba. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa? Ko dai rikicewa gaba ɗaya ƙasar ta yi, ya zama na sojojin kawai ko daga ko ina kawai kowa yana yin abin da ya ga dama, ko a'a suna yin haka ne don suna ganin kamar in suka yi haka za a ce to lalle lalle a zo a dakata yaƙi. Wannan abin baya cutar da Amerika, baya cutar da Isra'ila. Ita Isra'ila ma haka take so, haka take so ku jajjefa wa maƙotanku makamai, su ma su hasala, wataƙila su ma su ce za su mai da martani kamar yadda Qatar ta fara. To shikenan, Isra'ila ta samu waɗanda za su taya ta yaƙi. Ina riba anan? Babu ita, babu ita. Saboda haka tausayin da za ku ke samu daga 'yan ƙasashen da cewa ana tausayawa, cewa ga wani babban azzalimi yana zaluntar, to shikenan yanzu ya tafi, tunda kuma kuna kan mai uwa da wabi a ƙasashen su. Ku ce kuna harban wasu abubuwa na maslahohin Amerika a gurin, duk wannan magana ce, saboda ba daga wannan gurin ake kawo muku hare-hare ba. Ba wani harbi da aka yi daga ƙasar Saudiya ya tafi Iran, babu. Ba a yi amfani da air space ɗin Saudiya aka kai hari ba. Me yasa za a jefa wa Aramco makami? Me yasa za a jefa wa kamfanin man su makami? Kaga wani abu ne na tsokana a tunzuro su ma su ce bari to su ma su ɗau matakin kare kansu. Kuma dole ne su ɗau matakin kare kansu, ba za su zauna ta harbo musu abin nan ba. An harba airport, me ya alaƙar airport da maslahar Amerika? Duka wasu gine-gine da suke ƙasashen nan ba da kuɗin Amerika aka yi su ba, da kuɗin ƙasashen aka yi. In kuma kuka rusa kuka lalata, da kuɗin ƙasashen da za a sake yarawa. Amerika ko gezau ta zo da manya-manyan jirage, me ya hana ku jiragen ruwa? Me ya hana ku za ku sa ƙarfin ku akan jiragen ba, ko ku yi ta harba Isra'ila? Ai ta fi jin cewa an harba Isra'ila ta fi jin haushi akan ku harba a wata ƙasar Larabawa. To.
Amma wannan abu ne da daman su waɗanda suka fara yaƙin abin da suke so kenan, gurin ya hargitse, al'ummar ta rikice, shike da Isra'ila kuma ta samu abin da take so. Nan gaba ya zanto Isra'ila ita kaɗai ce mai ƙarfi, sai abin da ta ga dama. Duk sauran ƙasashen musulmi an ya galgala su, an kacalcala su, an rugurguza su. Muna fatan Allah subhanahu wataala kai ba su wannan nasara. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dukkan wani abin da zai taso mana ya bata mana rai ya zama mana alkhairi nan gaba. Allah ya sanya ya zama mana alkhairi nan gaba, kamar yadda ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Abinda muke fata mu gani kenan. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.